أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya kawo mu wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a mai albarka a wannan masallaci na Khalid bin Walid da ke wannan gari namu mai albarka na Karmu a birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Mun haɗu ba don komai ba sai don sauraron khutuba daga bakin limamanmu masu albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon saurarawa da kuma yin aiki da abin da za mu ji. A yau a wannan tsayuwa mai albarka a wannan masallaci muna tare da manyan baƙinmu kuma manyan malamanmu a wannan tsayuwa a wannan masallaci mai albarka, wanda akwai karatuwa guda biyu zuwa uku da za su gudana insha Allahu ta'ala. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu na Abuja, wato Sheikh Muhammad Nuruddin Abubakar, wanda bi iznillahi tabaraka wa ta'ala shine zai gabatar da khutuba da yardar Allah Maɗaukakin sarki a wannan muhalli insha Allah. Bayan nan zai gabatarwa da 'yan mata da kuma iyaye mata muhadara da Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu bayan la'asar, nan ma a wannan masallaci mai albarka da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai babban malamin Malam Muhammad Bello Adam Talatan Mafara, wanda shi ma yana tare da mu a wannan gari tun jiya mai albarka, wanda shi ma yana cikin waɗanda za su gabatar mana da karatuwa zuwa anjima ɗin da yardar Allah Maɗaukakin sarki, wanda akwai alaramma na ƙasa shi ma wanda yake tare da shi, Malam Kabiru, wato ainihin Alhusri. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarsu baki ɗaya albarka. A ɗan mintunan da ya rage, a ce in fara da cewa wani abu kafin lokaci ya yi ƙarasowar malamai. Abu na farko, babu shakka mun yi tunatarwa kamar sati 2 da ya wuce, ko a wannan mahallin ko a wannan bagiran, a wani hadisi shahararre wanda yana cikin wato ainihin Arba'unan Nawawi na Imamun Nawawi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa rahama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu ko ya tsoratar da mu akan wasu halaye ko wasu ɗabi'o'i da suke munana, kamar wato ainihin hassada, wanda mun ɗauko dogon bayani a kai bisa abin da manzon Allah ya faɗa cikin hadisin cewa la tahasadu wala tabaghadu wala tanajashu wala yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi hassada, kada ku wato ainihin kyamaci junanku, kuma kada ku yi ma junanku algus, bi ma'ana kada ɗaya a cikinku ya wato ainihin zalunci ɗaya a cikinku ta fuskar haɗa mai abin da yake mai kyau da mara kyau a matsayin mai kyau. Kada kuma ɗayanmu ya ƙyamaci ɗan uwansa musulmi. Waɗannan wasu abubuwa ne munana wanda a yau Allah Maɗaukakin sarki ya tsare, da yawa mun shiga halaka a kansu, kuma shine matsalarmu a ƙasarmu a yau a Najeriya.
Shine matsalar mu a yau a ƙasar mu da garuruwan mu da jihohin mu. Hasada ta yi mana yawa a tsakaninmu, ƙiyayya da rashin son junanmu ya yi yawa. Shi yasa idan kana bibiyar abubuwa waɗanda suke faruwa, hatta na kashe-kashe, idan kana jin wasu labarukan sai hankalinka ya tashi, irin matsananciyar wato ƙiyayya da take a tsakaninmu da kuma irin matsananciyar rashin jituwar da take a tsakaninmu. Aboki shi zai sa a zo a kama abokinsa saboda a bashi abun duniya. Wa zai sa a zo a kama ƙanin shi saboda akwai kuɗi a hannun ƙanin, saboda ya samu abun duniya. Ta kai za ka samu mata ma takan haɗa kai da irin waɗannan ɓarayin a zo a kama mijinta don ta samu abin duniya. Abin da ya fi kowanne hatsari, akan samu ‘ya'ya, wallahi malam, su haɗa kai da ɓarayi a zo a kama mahaifinsu ko mahaifiyarsu. Me dalili? Saboda su samu abin duniya. Kwanan nan wata doka da aka sanya a jihar Zamfara da wasu jihohi na hana fita zuwa wani lokaci. Idan ka bibiyi matsalolin, za a ga a 'yan kwanakin nan akwai waɗanda aka kama. Akwai wani ɗan uwa da yake gaya mun, ya ce irin cikin wannan dokar da asa, bayan an sa ta, wasu su fito da dama ana da zargi a kansu. Malam, ko da azo ana bincika, yana da alaƙa da ɓarayin dumu-dumu, kuma za ka samu duk kisan da ayi a garin yana da hannu a ciki, kuma za ka samu halartaccen ɗan garin ne da iyayen shi da 'yan uwan shi da kowa da kowa. To shi yasa wannan matsala matsala ce da sai dukkaninmu mun ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mun sanya ikhlasi a cikin zukatanmu, mun gyara rayuwarmu, mun so junanmu, mun bar zaluntar junanmu, mun bar ƙiyayya wa junanmu, mun bar hassada wa junanmu. Wallahi sannan za mu zauna lafiya, sannan ƙasarmu za ta zauna lafiya, sannan za a samu mafita. Amma matuƙar har yau muna sallah masallaci ɗaya, muna zama sahu ɗaya, muna haɗa ƙafa ɗaya, in na waigo a sallah zan haɗa ido da kai, in ka waigo za ka haɗa da ni ido da ni. Idan na ce assalamu alaikum wa rahmatullah a dama na, za mu haɗa ido da kai. In na ce assalamu alaikum wa rahmatullah a haguna, za mu haɗa ido da kai. Amma kuma muna ƙin junanmu, muna hassada wa junanmu, muna zaluntar junanmu, muna gaba wa junanmu. To ta yaya muke sa ran kuma mu samu daidaituwa da waɗanda dama akwai gaba tsakaninmu da su? Ta yaya mu samu zaman lafiya da dama a waɗanda babu jituwa, sallah ba ta haɗa mu da su? Ko dai muna cikin gari su suna cikin jeji, ko muna birni suna ƙauye, ko muna ƙauye suna birni, muna sama suna ƙasa. Ta ya kake sa ran mu samu jituwa da su, su daina kashe mu, shugabanni su daina zaluntar mu? Ta yaya, bayan kai ma ɗan uwanka da kuke haɗuwa masallaci ɗaya na anguwa ɗaya kuna gaba da juna, kana mai hassada, kana ƙin shi a zuciyarka kuma ba bisa wani dalili ba? To ta ya za a zauna lafiya? Ta ya ƙasa za ta gyaru? Ta yaya a daidai lokacin da su shugabannin nan duk gabar da take tsakaninsu, idan sun haɗu suna son junansu, suna ƙaunar junansu, amma kai talaka ga baƙin talauci, ga tashin hankali da yake damunka, ga rashin kwanciyar hankali, Kuma ga hassada baka a cikin zuciyarka, kuma ga ƙiyayya a zuciyarka daga ɗan uwanka. Ya kamata abin da ya faru na ɗaurin aure da aka yi na yaron shugaban ƙasa ya zama ma duk wani talaka darasi, ya zama ma duk wani talaka abin lura. Abin da ya kamata kowanne talaka ya hankali ne, da ɗan PDP, da ɗan APC, da ɗan APGA, da abokin adawa na nan ɓangaren da na nan, waɗanda a kansu wasu talakawa da yawa su ta zubar da jininsu. Ba haka ba ne? A kansu da yawa wasu rasa rayukansu, da 'yan ɓangaren saiwa ne, da 'yan ɓangaren saiwa ne. Sai ga shi yau rana ɗaya sun zo duk sun ije wannan gabar ta siyayya sai siyasa, sun ije duk wannan gabar ta APC da ta PDP. Gashi sun zo sun haɗu ƙarƙashin fati da ƙarƙashin tutar shugaban ƙasa mai ci, ɗaurin auren ɗansa, suna raha, suna rungumar juna, suna hotuna a tsakaninsu, suna raha, suna jin daɗi. Amma kai ka kasa ka gaisa, ka yi musafaha da ɗan uwanka da kuke sallah guri ɗaya. Kai ka gagara ka ƙyale abin da ya faru da kai da ɗan uwanka, ku zo ku ci gaba da mu'amala ta musulunci. Su gashi duk sun ije adawar, sun zo sun dunkule, sun zama abu ɗaya, sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ƙarshe ma ɗan waccan jam'iyyar shine ya karɓi ɗan auren ɗan gidan shugaban ƙasan, don su ƙara nuna maka tare fa su suke, su siyasa ba ta raba su. Idan a iyar zamana an samu wani talaka a yau yana gaba da ɗan uwan shi musulmi, ya ji kunya. Na sha ambata mana, duk alfarmar da za ka yi wa ɗan uwanka musulmi ba ta kai alfarmar musulunci ba. Ko me ya maka a rayuwa, ka kalli kalmar nan ta Islam da ta haɗa ku, ka yi haƙuri, ka yafe mai, a wuce gurin. An san musulmi da afuwa, da kawar da kai, da haƙuri, da juriya. Amma ba haka muke ba rayuwarmu yau. In abu ya faru da kai da mutum yau, zai iya riƙe ka a zuciyar shekara 20, dama kawai yake jira, in ya samu sai ya rama. Ba mu da yafiya, ba mu da afuwa, ba mu da kawar da kai, ba ma tausaya wa junanmu. Mu kalli musulunci mu ce kai wani muna haɗuwa masallaci ɗaya, muna sallah guri ɗaya, musulmi ne ni musulmi, addininmu ɗaya, alƙur'aninmu ɗaya, ya kamata a bar gaban nan, ya kamata komai ya wuce. Ba ma kallon wannan, ba ma yi. Me yasa har 'yan siyasar Najeriya su fi ku hankali? Me yasa a daidai lokacin da ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ambata mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin iyayensa, ‘yan uwan mahaifinsa, babu wanda yake so yake ƙauna irin Hamza radiyallahu anhu. Aka ɗau kwangila na Wahashi, bawa ne baƙar fata ɗan Habasha, a ɗau kwangilarsa, a ɗau nauyinsa, ya dinga training, sai da ya zo ya kashe baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya kashe Sayyidina Hamza, ya yi masa kisa na wulaƙanci, ya soke shi da mashi. Bayan ya soke shi, suka fasa cikin shi, suka fitar da kayan cikin shi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ake mai mutuwa, ba a yi mutuwar da ta daga hankalin manzon Allah irin mutuwar Hamza ba. Ta mai ciwo, ta daɗe tana damun shi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka yayi hawaye, ya zubar da kuka, yayi haƙuri. Inda nake so na kai mu, a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai ga wannan sahabin ya zo a garin Madina, Wahashi, wanda ya kashe wa manzon Allah mahaifi, ya kashe mai baffa, ya kashe mai Hamza ɗan uwan mahaifinsa. Sai gashi ya ɗauko mayafi ya rufe kansa, Ya zo ya duka gaban manzon Allah ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah." Ba kalmar shahada ba kenan? Ya musulunta nan take, ya buɗe fuskarsa. Manzon Allah da ya kalle shi, ya kalle shi, ya tuno irin kisan da suka yi wa Hamza radiyallahu an, ya kalle shi, ya kuma tuna girman kalmar musulunci, kalmar la ilaha illallah. Annabi sai ya fashe da kuka. Annabi ya kalle shi, ya tuna kisa, ya fashe da kuka. Annabi sai ya ce da shi, "Innal islam yajibu ma qablahu." Ai musulunci yana shafe dukkan abin da mutum yayi kafin ya musulunta. Duk barnar da kai, komai girmanta, idan a yau ka furta la ilaha illallah ka mu zama musulmi, to musulunci ya yafe ma duk abin da kai a baya. Nan take manzon Allah ya yafe masa, yayi haƙuri akan abin da ya faru na kashe mai dan uwa da yi. To kowa ya tambaye kanshi a nan, yau duk wanda kake gaba da shi yau ya kashe ma mahaifi ne? Wa ya kashe maka? Wanda ya kashe maka ya kai matsayin Hamza a gurin manzon Allah. Me yasa manzon Allah ya yi haƙuri ya yafe wa sahabinsa duk da ya kashe mai ƙanin mahaifi? Kai kana gaba da ɗan uwanka akan abin da bai kai komai ba. Ba za ka kalli kalmar musulunci ba, ba za ka tausaya mai dan musulmi ba. Yau in ka lura da kasuwanninmu da ko'ina, musulmi ke zaluntar musulmi 'yan uwansu, musulmai ke cutar da musulmai 'yan uwansu. Duk matsalar akan mu ta ƙare, Allah ya kiyaye. Wani irin musulunci muke yi? Allah ya gaya wa sahabban manzan Allah da yake tuna musu ni'imar da Allah ya yi musu ta musulunci ta fi komai. Allah ya ce, "Wankuru ni'matallahi alaikum." Allah ya ce ku tuna ni'imar da Allah ya yi akan ku, ya ku musulmai. In kuntum a'da'an, lokacin jahiliya, lokacin da kun kasance abokanan gaba. A jahiliya ne ake gaba, jama'a. Lokacin kuna yaƙi da junanku, iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. Sai Allah madaukakin sarki sai ya hada tsakanin zukatanku, sai Allah ya hada zukatanku, sai ya hada zuciyoyinku. Fa'allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Sai ku waye gari bisa taimakon Allah, bisa ni'imar Allah subhanahu wataala, sai ku waye gari gashi kun zama ƴan uwan juna. Yanzu dukkan tallar taron nan ba gari ɗaya mu fito ba, haka ne ko ba haka ba ne? Ko gari ɗaya mu fito? Ba gari ɗaya mu fito ba. Ƙila ma ba ƙasa ɗaya nan, ba ƴan ƙasa ɗaya ba ne, ba yare ɗaya ba ne nan gurin, ba ƙabila ɗaya bace. A nan da muke magana yanzu da waɗanda suke iya sauraron mu a nan gurin, dole zaka ce ƙila akwai Bahaushe, akwai Bafulatani, ƙila akwai Bayarabe, ƙila ma akwai Inyamuri, ƙila akwai Bagi, ƙila akwai Gade, ƙila akwai mutumin Sokoto a nan, akwai mutumin Zamfara a nan, akwai mutumin Kaduna a nan gurin, akwai mutumin Jos a nan gurin. Idan mu tambaye ka me ya haɗa mu a nan gurin, ga mu a haɗe, mun yi sahu ɗaya, muna jiran mutum ɗaya. Me ya haɗa mu? Dan mu 'yan gari ɗaya ne? Dan mu 'yan ƙasa ɗaya ne? Ko dan mu yare ɗaya ne ko ƙabila ɗaya? A'a, saboda mu musulmai ne. Kalmar Islam, musulunci shine abin da ya haɗa mu. To me yasa muke gaba da junanmu? Me yasa muke kashe junanmu? Me yasa muke yakar junanmu? Me yasa ba za mu gyara zukatanmu mu so junanmu don Allah ba? Fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Kafin yanzu fa da kun kasance ne akan wata gaba, akan wani yanki na wuta da kuke rayuwa a kai, wanda kiris ya rage ku auka, Allah ya kawo musulunci.
Kowanne da yaren shi nan ba musulunci ba ne. Ko balarabe ne kai da kake zaune a nan, kafin zuwan manzo Allah Laraba ma ba musulmai ba ne. Ba musulmai ba ne. Fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah ya tsamar da mu daga wuta, ya haskaka mu da musulunci, ya zo ya nuna mana soyayyar junanmu don Allah, mu fifita musuluncin nan akan komai. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Yace inna akramakum indallahi atqakum. Allah bai fifita kowane yare ba, bai daga kowane yare ba. Allah ya ce inna akramakum, mafi karamci a cikinku, mafi girma a cikinku, mafi ɗaukaka a cikinku inda a gurin Allah, atqakum, shine wanda ya fi ku tsoron Allah. A kowane yare ya fito, a kowace kabila ya fito. A yau iya al'ummar masallacin nan da za mu ji tsoron Allah, mu dunkule kanmu, mu haɗa kanmu, duk abin da ya tunkaro mu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mi in wanda ya kamata mu yaƙa mu yaƙa ne, in wanda ya kamata mu nemo ne na ci gaba mu nemo. Wallahi tallahi da za mu ci gaba. Amma za mu zo mu yi sallah, da mun fita shikenan kuma ra'ayinmu daban, manufarmu daban, kowa aƙidar shi daban, kowa shikenan inda ya tunkara daban. Saboda fa lalacewar musulmi yau, matsala idan ta zo ma ɗaya daga cikinmu yau ta naira 20,000, ta naira 20,000, ta naira 20,000, in ba a yi da gaske ba sai an yi sati ana neman taimako ba a iya warware wannan matsalar ba, saboda tsabar rashin haɗin kai da rashin dunkulewa guri guda. Shi yasa in sojoji 1000 za a ɗiba a kai kaza, ko ba an kai soja 100 ba, ko 1000 za a ɗiba a kai, in ba mu yadda mun ji tsoron Allah mun gyara zukatanmu ba, mun so junanmu don Allah, mun daina zaluntar junanmu ba, wallahi tallahi ba za Allah ba zai gyara mana ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza wa mutane, suna cikin tashin hankali da bala'i da musiba sai sun canza wa kansu. Kowa ya ji tsoron Allah, kowa ya san inda yake da matsala. Kowa ya san inda yake da matsala. Babbar matsalar mu shine rashin haɗin kai. Kowa ya ji tsoron Allah ya gyara. Wallahi malam, kai da ka kalli irin hoton abubuwan da suke faruwa, ka san mun yi wa Allah laifi a ƙasar nan. Na ambata ranar da aka sako yaran nan na garin Kagara wanda suka shafa kwana 100 a hannun barayi. Kwana 100 yara ƙanana. Na ce wallahi tallahi, in banda akwai laifin da muka yi wa Allah, babu yadda za a yi a ɗau yara ƙanana da ba su balaga ba malam, a riƙe su a jeji su kwana 100, wallahi Allah bai saukar da wata musiba ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Haƙƙin yara ƙanana Allah baya bari. Haƙƙin mata Allah baya bari. Haƙƙin maraye Allah baya bari wallahi. Amma a riƙe yaran nan su kwana 100 a hannun barayi, 6 sun mutu, wasu ƙafafuwansu sun kumbura a cikin ruwa da iska, kuma lafiya lau. Wallahi mun yi wa Allah laifi. Shi yasa Allah ya ƙyale mu. Wallahi malam, amma banda haka ba yadda za a yi. Wallahi ko uba ne yake cutar da yaro ba bisa haƙƙi ba, Allah ba zai bar shi ba. Uban da ya haifi dan wallahi, balantane ba gaira ba dalili, ba ka da haƙƙin yaro komai ka je ka riƙe shi. Da haka in muna jin tsoron Allah wallahi mu tashi tsaye mu gyara. Inda muke tunanin matsalar ba a can take ba. Matsalar na nan a cikinmu. Wallahi tana nan a cikinmu. Allah maɗaukakin sarki ya yi alƙawari in mun gyara, Allah maɗaukakin sarki zai gyara mana. Ba ku ga misalai da yawa ba gashi nan a cikin Alƙur'ani. Ƙa'ida ce ta Allah, in tansurullaha yansurkum. In kun taimaki Allah, kun taimaki kanku, kun gyara, zai taimake ku. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Lokaci yayi, a za mu tsaya a nan. Abin da mi na daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda mi a bisa kuskure Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah ka yi mana maganin abin da yake damu mu. Allah ka shirya da mu baki ɗaya, ka shirya da zukatanmu da al'ummar mu baki ɗaya.
Muna roƙon Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai mu bi shi.